Wa rahmatullahi wa barakatuh. Daga cikin tambayoyi da za mu amsa su ne kamar haka. Wannan bawan Allah yake cewa Allah ya ƙara lafiya da nisan kwana mai albarka, Allah ya ji kan iyaye na malam da rahma, mu ma Allah ya fi mana, amin. Yace yana neman yan uwa sa shi cikin addu'a sakamakon wasu mutane da suka sa shi a gaba. Yace a yi masa addu'a Allah ya masa maganinsu, Allah ya kare shi. Yace wallahi malam abun har ya kai ga ɗaya daga cikinsu ya gaya masa ƙarar, ya ce yana yin baƙin ciki da shi saboda wani rufin asiri da Ubangiji ya yi masa. Shi wannan ya kasa haƙuri sai da ya ce yana baƙin ciki da shi. Ya ce da Allah malam amin addu'a Allah kare ni da iyalaina daga sharrin makircinsu tare da dukiyata. To Allah ya kare mu duka, Allah ya tsare mu da tsarewarsa. Daɗinta shi ɗan adam bai isa maka abin da Allah bai ma ba. Kuma yana da kyau ku jaddada aƙidarku akan wannan, wallahi wallahi wani ɗan adam bai isa ya yi maka abin da Allah bai maka ba, ko shi ne shaiɗan. Idan ya sa ka a gaba ya dame ka, to kai kuma ka dame shi da daddare, ka dame shi da azumi, ka dame shi da yawan zikiri, ka dame shi da yawan karatun ƙur'ani. In har ya tabbata wani ya sa ka a gaba ko sun sa ka a gaba, don Allah malam ka riƙe dare, wallahi ya ishe ka. Kuma ka riƙe Allah, ka tashi da daddare ka ce ya Rab, waɗannan waɗanda suka sa ni a gaba ya Allah bayanka ne, ka yi mun maganin su, ka kare ni da duk abin da za su shirya. Allah ka kaɗe, ka wayi gari ka yi sadaka, ka kula da sallar jam'i, ka kula da yawan karanta alƙur'ani, ka nisanci haram. Za su yi ta yi suna kashe kuɗi, suna ta yi suna ga kana gaba, suna ta yi suna ga kana ci gaba, suna ta yi suna kana samun ɗaukaka. Sai dai ma su rinƙa ganin Allah yana baka lafiya. Amma idan ɗan adam ya rena ka, zai iya cewa ma zai halakar da kai. Yanzu akwai wanda suke da kan ƙirji su ce wallahi sai na yi ajalin wani, wallahi wani bai zai daɗe ba. Akwai mushrikai masu wannan abu, akwai matsafa su daki ƙirji su shiga gonar Allah su faɗa. To amma mu matsalar mu rauni ne da mu. Yayin da mutum ya sa ka a gaba kuma sai ka dawo kan mutane, mai kun koma ga Allah. Ba abin da ya sai maka sai abin da Allah ya maka. Kuma ka yawaita maimaita addu'a, kana roƙon Allah dare da rana, dare da rana. Innahum yakiduna kaida wa akidu kaida, innahum yakiduna kaida wa akidu kaida, famahilil kafirina amhilhum ruwaida. اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم. السجدة. اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم. السجدة. اللهم احفظنا بحفظك، اللهم احفظنا بحفظك، اللهم احفظني بحفظك، اللهم احفظني بما تحفظ به عبادك الصالحين، اللهم احفظني بما تحفظ به عبادك الصالحين. Ka ta kiran Allah kana cewa ya Allah ka kare ni da abin da kake kare bayan ka salihai. Dan me zaka zo ka tada hankalinka dan ka buɗe wani shago wai wani ya ce yana bakin ciki da kai har yanzu hana ka bacci? Shi din banza, shi din wofi. Ka ce mu buga da kai. Wallahi malam, wani boka ko wani wayo ya zo ya ma wai barazana, wai zai ma wani abu. Ce masa zaka in ka fasa Allah ya tsine maka albarka. Ka gaya masa ka yi alwala ƙarfe 3 ka tashi ka yi alwala, ka yi asuwaki mai kyau, ka tashi ka yi sallah, ka gaya wa Allah. Washe gari ka sai kosai ka yi sadaka, ko ka sa matarka ta toya maka, ba abin da zai same ka. Wallahi na gaya maka.
Ka tsaya ka bar wani mushirki matsafi yayi wani nasara a kanka. Allah ya kare mu. Akwai fitintunu suna faruwa, wannan ba ma korewa, tsafi, sihiri yana faruwa. Yanzu kwanan nan wani ɗaya daga cikin ɗalibai makusanta yake gaya mu, yana harka ta kuɗi, ta canji da manyan kuɗi da waye da sauransu da ɗan uwansa. Wani abun mamaki da ya ce ake masa, aka sa shi a gaba shi ma irin wannan, wallahi sai ka ɗauka tatsuniya ne. Ya ce malam na ɗauki kuɗi naira miliyan kusan 20 a aljihuna, daloli. Na zuba wannan a hannun dama, na zuba wannan a hannun hagu, na zuba wannan a jakata. Daga kasuwa fa na ɗauka ni kadai, kuma ko ina ban tsaya ba, sai hotel ɗin da zan je in kai wannan kuɗi ga mai shi. Ya ce wallahi malam ina zuwa ina buɗe kuɗin nan, wallahi sai na ga sun canza sun zama riyal bibbiyu. Ga su a ɗaure, ni kuma dala na ɗaure, dala dubu kaza a nan, dala dubu kaza a nan, a can briefcase. Da na je na buɗe na cikin jakata sai na ga babu, sun zama takardu. Ya ce ya duba, ya duba, ya duba, ga mai karɓan kuɗi kuma yana zaune. Ya ce Alhaji ina zuwa. Tun da ya tafi bai dawo bai. Yaya zai yi? Ya ce wallahi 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 ya ɗebi kuɗin nan kuma ya irga su, kuma ba ƙaramin kuɗi ba. Ka ji wannan? To bata ƙare ba. Bayan wani ɗan lokaci kaɗan sai asara, sai asara. Bai gama biyan wannan kuɗin ba na mutane, sai ya daɗa ɗaukan wasu kuɗin ya zuba su irin wannan dala 10,000 aljihu ɗaya, dala 10,000 aljihu ɗaya. Dala 10,000 malam miliyan nawa ce ne? Miliyan 5. Nan miliyan 5. Ya daɗa fita harkarsa ce harkar kuɗi. Ya ce da ya je shi kaɗai fa, ba wai da wani ba, ba matarsa ba wani abu ba komai. Da ya je gurin sai ya nemi kuɗin nan sama da ƙasa ya rasa. Wannan ibtila'i ne. To yana iya faruwa, ɗan adam yana iya maka sihiri, yana iya maka tsafi, yana iya maka kaza, amma kai ma bai kamata ka ƙyale shi ba, ya kamata ka hana shi hutu. Ko ba ka ba ne? In za ka je kai min sihiri ko za ka je kai min tsafi, ni ma kuma zan takura ka da daddare, dan zan ta kiran sunanka bila adadin a cikin sujada ta wallahi. Idan juninka boka ne, ni kuma ina da Allah. Idan kana jin sihiri da tsafi, ni kuma ina da tauhidi. Ni kuma zan yi iya ƙarfi na addu'a, zan yi sadaka, zan ciyar, zan yi sallah, zan hana ido na bacci, zan yi karatun Qur'ani, kuma ina samun lada, kuma ina kai ma farmaki. Yaya za a yi malam? Na ce ai abin da za a yi kenan. Ai kai da bacci yanzu da daddare kuma ta ƙare maka, sai dai na neman hutun jiki kawai. Da ka rumtsa kana ɗan hutawa, tashi kai alwala ka miƙe, za ka ga ikon Allah. Ba wani abu ba ne, aljanu ne fa, shaidanu ne ake hada shi su. Aljani ne za a turo ma ya ta sace maka su, ba wani abu ba ne. Da wanda aka jarrabe shi da gobara, duk inda ya zauna sai wuta ta kama. In dai ya zauna a wuri sai dai ka ji ana jama'a ruwa ruwa ruwa. Wallahi tallahi da ke gaya maka. Akwai kes ɗin da wani ya kawo min wannan. Wallahi malam, wuta kawai idi inda ya kama. Ya tashi a can, mutanen unguwa suka ce su gaskiya sun gaji da gobara nan ta isa, saboda zai kama gidan makota. Kullum gidansu ana kashe gobara kullum. Wannan yana faruwa da yawa. Sihiri ne, tsafi ne, aljanu ne ake turawa a haɗa ka da su. Da wanda kuma duk abin da isa hannu sai ya lalace. Ba shan giya yake ba, ba neman mata ba, ba caca ba. In Allah ya so ya yarda, Wani yake ce mun, malam, duk harka za a yi ta lami lafiya, amma ana gayyato ne da na shiga ciki to ta lalace. Ya ce wallahi sai an tafka asara a ciki, ko gwamnati ta riƙe kwangilar, ko abin ilalace. Ina cire hannuna kuma za ka ga abin ya ci gaba. To an jefa mutum kenan. Duka wannan malam suna nan a rubuce, ana yi wa mutane an sani, amma abin da ake cewa mutane ku kama Allah, shi zai ba ku kariya. Kuma wannan fa ba wani wanda ya kuɓuta akan wannan, kowa zai iya faruwa akan shi. Ban yi muku magana wanda ake jarabarsa da ciwo ba, ciwo ciwo. Yanzu akwai mutumin da yake cewa matarsa ta ɗau ciki, ta faɗau cikin, ta daina menstruation, ciki ya girma har ya ɗaga, har an fara sayan kayan bebi, kuma an je awo an gani yaro bebi lami lafiya, ciki ya girma ana ganin EDD ɗinta ya kai wajen haihuwa, riƙi-riƙi fa tana tafiya. Wallahi malam sai a je asibiti a duba, ana tunanin za ta haihu, malam ana duba sai a nemi cikin nan a rasa, babu, ya tafi, ina ya je Allahu alam. Kuma gashi a fayil ɗinta akwai cikin, amma yanzu babu. A yanzu haka wallahi malam akwai mutanen da yanzu haka ana ta wannan kes ɗin, muna ta fama ana ta musu addu'a. Ya ce wallahi malam sau nawa gashi ciki riki-riki iyalina za ta zo, har ina tausaya mata in taya ta wanki da guga. Ya ce wata ran kawai sai ka zo ka nemi cikin gaba ɗaya ya lakuɓe, babu shi ba komai. Wannan duniyar ka bi a hankali da ita, ka bi a hankali. Wani kuma bacci ake hana shi. Wani ya gaya mu ya ce wallahi malam na share ya kai wata 7 ban taɓa rintsa dare, in dai dare tashin hankali na dare yayi magarba, da an fara kiran sallah na shiga uku. Ya ce wallahi yanda na ga rana haka zan ga dare, kyau idona na murza na murza na yi ji abin, wallahi ce baccin bai zo ba. Ya ce ƙwaya kwa da allura ba wacce ban sha ba, bacci bai zai yi ba. Kalan kenan. Duk akwai su malam, yana iya faruwa, amma kullum abin da muke gaya mutane, mutum ya riƙe Allah. Kada ka bari ɗan adam ya rena ka ko har ya kai ga ya ce zai tsaye da kai. Riƙe dare. Yau makareci ma, boka ma, ko wanda yake bin malamai ma zai ce a ai ban zauna ba. To ballanta kai da ka riƙe Allah ka riƙe dare, kai ma ka ce ba za ka zauna ba. Wallahi zan ta azumin nafila bila adadin, da karatun Qur'ani bila adadin, da sallar dare bila adadin, da kaza. Wallahi na yadda Allah gaskiya ne, kuma na tabbatar wallahi sai Allah ya taimake ni. So ina baka shawara dan uwana, a dan shagonka da bai wuce jarin 100,000 kaza ba, kar ka zo su gigita ka, ka rage dare kawai. Sai buhun gero lafiyayye guda ɗaya kai wa tsohuwarka, ka ce hajiya kullum a dama mun koko, ga siga nan na siya buhun siga, a rinka ba wa makota koko, a rinka ba wa almajirai, ka ce sadaka fi sabilillah ina tawassuli da shi. In ba za ka iya ba, duk satin duniya ka sa a toya maka kosai na kwano 2 kwano 3, ka ba da shi sadaka saboda Allah. In ba za ka iya ba, ka sa a rinka dafa maka abinci duk satin duniya, kwanon shinkafa 1 2 3 iya wanda za ka iya yi, ka raba wa mutane. In ba za ka iya ba, ka je kai asibiti ka nemi wani mara lafiya, kai tawassuli da taimakonsa, ka ɗauki nauyin jinyarsa da rashin lafiyarsa, ka biya mai kuɗin asibiti, kuɗin gado, ka dawo kai sallah da dare, ka ce albarkacin taimakon bawanka da ne ya Allah ni ma ka taimaka mu. Malam ga hanyoyin kama Allah. Wala sai in tare a masallaci, billahi alazim ka tare a masallaci gaba ɗaya, ka ce a rinka kawo maka abincin ka, ka kama itikafi, to za su kifar da kai, gwanda ka dage ka ta sallah kana karatun Qur'ani kana ibada, har sai kaga al'amura sun sai tukunna. Ai wani ne ya ga biri-biri, ya ga biri-biri sai ga ana gigita shi mafarki, ya ce kai, ya ce mutanen nan ba su da mutunci, sai na tashi tukunna. Ai daga nan in ya ci abincin dare da wuri sai ya kwanta, ƙarfe 3 ya gama bacci, ya miƙe tukun, ya ɗebi wasu watanni yana buga ƙiyamun laili. Malam ba sai al'amura suka fara miƙewa ba. A ha Allah kuwa sai kai da gaske fa. Abin da yake damu mu lalaci ne. Wallahi duk abin da ya zo ma na tashin hankali malam, ka Ka rage bacci. Ba sai ka je wajen boka ba. Ga magani a hannunka. Sama ta ka taimaka tuwo mai kyau, taimaka ɗumame ƙarfe 3, ka ce hajiya zan kama azumi sai abin da Allah ya yi. Sun sako mu a gaba. Wallahi tallahi mala, ka yi ta siya mu Dauda, ka sha yau gobe ka yi azumi, ka sha yau za ka je a gida ana lafiya ka ce ita ta kawo haka. Wallahi ina gaya muku wallahi ka samu baraka. Allah kuna ganin kamar barkwanci nake muku, da gaske nake wallahi. Haka ake yi. Ka nemi ɗan filas ɗinka ko ba ka shan shayi, ka riƙa zuwa kana sayan biredin ka na naira 150 ka ajiye. Azumi kawai. Ka ce ya Ubangiji waɗannan tsinannun sai an tsaya musu. Allah kare mu ya Allah. Allah kare mu. Wai idan an ɗago daga ruku'i za a sa hannu a ƙirji ne ko za a sauke? Saɓanin malamai ne mai tsanani cewa za a sa hannu a ƙirji ko za a sauke. Duka malaman sun faɗa ga baki ɗaya. Sheikh Nasiruddin Albani ya yi bayani a cikin Sifar Salat Nabi kamar yadda muka karanta. Duka dai baya ɓata sallah, ijtihadi ne malamai suka yi. Wannan yana cewa wai duk macen da ta yi sallah ba tare da ta rufe ƙafafuwanta ba, wai sallar ta ba ta yi ba? Ta yi, amma ta yi saɓa wa Allah. Akwai kuskure sabon Allah a ciki. Sai a yi ƙoƙari a gyara, a sai wa mata kayan yin sallah da zai rufe jikinsu gabaki ɗaya, kuma yawanci ba su iya ba, sai an koya musu. Wannan ya yi alwala sai ya wanke fuska, ya manta bai shaƙa ruwa ba, ya yi nisa sai ya tuno, ya zai? Sai ka shaƙa ruwa, shikenan, ba sai ka sake sabuwar alwala ba. Wannan ya ce idan an idar da sallah wai yakan ji ana cewa a kawo salatin annabi goma goma. Haka suke cewa goma goma, kuma uku ma masu lafiya ba sa yi. Ko a karanta wasu surori a ce qul huwallahu kafa uku, ya kafi ya shafi, ko inna anzalnahu, ko alam nashrah, ko wal adiyati, ko wane ne. Menene ingancin wannan? Bid'a ne. Baya cikin abin da annabi ya koyar, baya cikin abin da musulunci ya ce ayi. Idan an yi da sallah akwai zikirai da manzon Allah ya karantar da kowane mai sallah yayi shi kadai. Qul huwallahu ba kafa uku ba, ko kafa nawa za ka yi kai ɗaya ka je kai ta bugawa. Salatin annabi goma goma daman kowa yana yi, ba wanda ya ce sai ka sanar cewa ko wannan ya kawo wane ya kawo, ko mutane su daina yaudarar su. Salatin annabi goma goma yana faɗa sai ce qul huwallahu kafa uku uku, yana faɗa sai ce tayya iya salihina, yana faɗa ya kafi ya shafi 47 ko 77, yana gamawa kafin ya ƙare attahiyatu lillahi zuwa salihina. Wane ne wane ne? Kuna yaudara kanku. Kai ba a gama goman ba ka ce ayi uku, ba a gama goman ba ka ce ayi kaza. To da mu ita illar bid'a kenan, ba ta da malami, kowa buga ta yake yadda ya ga dama. Ina fata ana fahimta. Kuma wani abin ya zama wani al'ada, ko ɗaurin aure aka zo dole sai an yi, in an yi taron jana'iza dole sai an yi, in an binne mamaci dole sai an yi. Ana yi a gargajiya al'adance, amma ba sunna ba ne. Tahiya tana da kyau, amma akwai inda ake karanta tahiya, akwai inda aka ce a karanta ta. Qul huwallahu tana da kyau, tana da falalarta, akwai inda aka ce a karanta ta. Duk abin da mutum zai yi da sunan addini to ya tabbatar annabi ya yi wannan abun ko sahabbai sun yi, sai ya aikata. To shi yasa ya kamata ka kiyaye. Kuma duk masallacin da ka je ana wannan, to ko dai ka yi wa limamin nasiha ko kuma ka ƙara gaba, ka je inda ba a yi. Na je na yi limanci wata rana ko a hanya ne a wani masallaci na wasu mutane. Haka dai ban san ba dai kowa dai an dai gani da gemu an ce amma bismillah, liman bai zo ba. Na idar da sallah na zo ina kallon sai na ga ana ta kallo na. Sai ladan sai yake cewa salatin annabi goma goma. Sai na shiru kamar ban ji ba. Sai ladan ya ce jama'a salatin annabi goma goma. Wato wannan mutumin bai zai yi ba mu yi. Wai tun da ban faɗa ba bari ya gaya mutane na faɗa kenan. Ni ko ana fara wani tashi na miƙe dan in nuna musu ma daman ni ba na yi. Haka ake yi ƙwarai da gaske. An ka zauna ai sai su ɗauka kai ma kana yi ne ai. Ai sai ka miƙe ai.
To yana faruwa, amma wasu na kai musu uzuri da jahilci, haka suka saba. Su zikirin na sunna da annabi ya ce a yi, su ba a koya musu ba. Akwai abin da annabi yake yana idar da sallah, ba a koya musu ba, amma kuma an zo an koya musu wannan abin da bai da asali. Allah ganar da mu. Wannan yana tambaya hukuncin mutum yana sana'a a wannan gari ya ɗauki zakkar ya kai ta wani gari. Akwai saɓanin malamai da ba ni sunan shi akan hukuncin mutum yana neman kuɗi a nan sannan ya ɗauki zakkar ya kai ta wani gari. Da annabi ya ce tu'khadhu min aghniyaihim wa turaddu ala fuqara'ihim, akan karɓan zakka daga masu kuɗin gari kuma a bawa talakawan garin. Wasu suka ce aghniyaihim masu kuɗin garin, talakawan kuma garin, fassara ɗaya. Wasu kuma suka ce a'a, ya halatta mutum yana neman kuɗi a nan garin ya kai zakka wani gari, saboda agniyaihim ɗin ana nufin na musulmi, fuqara'ihim ana nufin talaka musulmi. Kenan duk inda talaka yake, inda ya cancanci a bashi zakka, za a iya kai mai zakka a ko ina ne. To amma abin da ya fi kamata kuma ya fi karewa ta ido shine bai kamata ka zo garin mutane ka nemi kuɗi a wajensu, ka gina gida a garinsu, ka hau motoci a garinsu, watakila ka auri matan garinsu. Idan ka zo haɗa zakkar ka kawai shikenan sai ka tattara ka kai ƙauyen ka je ka raba musu a can ba. Su talakawan maƙotanka nan ba su da haƙƙi? Suna da shi. So ya kamata mutum ya bayar a inda ya nemi kuɗi. Ba laifi ba ne in ya ɗauka ya kai wani gari, to sai ya ɗan kasa ya bayar can a bayar can a bayar. Amma mutum kawai tattarewa dan ba garinsu ba ne, bari ya ɗauka ya je ya kai wani gari can garinsu, wannan bai kamata ba gaskiya, saboda maslaha ta zamantakewa. Wai kuma yana da wani babban yayansa, wai ya halatta ya gayyato shi daga ƙauye ya tattare mai zakkarsa gaba ɗaya ya bashi a matsayin jari? Na'am, ba laifi dan ka ba wa ɗan uwanka zakka ya yi jari, wannan ba laifi ba ne, baka saba Allah ba, kana da lada biyu, ladan zumunci da kuma ladan ita bayar da zakka ɗin, matuƙar shi yayan naka ya cancanci a bashi zakka ɗin. To amma dai kamar yadda na yi muku bayani, akwai yaran kasuwa, akwai maƙotanka a gari a unguwa, akwai talakawan da kake wucewa ta wajensu suna ɗaga maka hannu suna cewa alhaji a dawo lafiya. To gaskiya su ma suna da haƙƙi akan ka yayin da ka zo za ka cire zakka. Wannan bawan Allah da ya turo na salatin annabi goma goma da ya laɗifu, wani bawan Allah ya ce ya masa alkawari sati mai zuwa za a bashi azkar da annabi yake koyarwa bayan sallah. Da haka ya zo za a bashi littafi ko kuma pamphlet da yake ɗauke da azkar ɗin bayan sallar farilla, don ya je ya haddace, kuma da ya kamata a bashi biyu ma ya kai wa liman ɗin. Zai fi kyau, kaga da awar za ta fi ƙarfi ƙwarai. Allahumma izal islam wal muslimin wa adhill shirka wal mushrikin wa dammir a'da ad-din wa ansur ibadaka al muwahhidin wa ahmi hawzat ad-din ya rabbal alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.